An bayyana cewa an fara shirin raba gari tsakanin ɗan wasa Kylian Mbappe da kuma ƙungiyarsa ta PSG. Idan dai za a yi la'akari da abubuwan da suka faru a wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta buga, akwai alamun cewa za a samu abubuwan ban mamaki a 'yan watannin da suka rage wa ɗan wasan, wato Kylian Mbappe, a club din na Faransa. Mbappe ya amince ya koma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan bazarar, kuma duk da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG bata tabbatar da hakan a hukumance ba, alamu sun fara nuna cewa ta fara shirin rayuwa ba tare da ɗan wasan ba. A karawa da PSG ta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a ranar Juma'a da ta gabata, inda wasan ya ƙare babu ci, an cire ɗan wasan wato Kylian Mbappe ne a lokacin hutun rabin lokaci. To amma maimakon ɗan wasa ya zauna tare da takwarorinsa a bencin na tagwar PSG, Mbappe ya zaɓi ya zauna tare da mahaifiyarsa a cikin 'yan kallo. Yanzu dai an sauya Mbappe a wasanni biyu a jere, inda aka maye gurbinsa bayan mintuna na 65 a wasan da suka tashi canjar da ci 1-1 da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rennes, bayan ya kasa zura ƙwallo a raga. "Sai mun fara sabawa da wasa ba tare da Kylian Mbappe ba," a cewar kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG wato Luis Enrique. Ya kuma ƙara da cewa dole ne in ɗauki matakin da ya fi dacewa da ƙungiyar. Kylian Mbappe ya ci wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kwallaye 26 a dukkanin gasa a kakar wasa ta bana, inda guda 21 daga cikinsu suka zo a gasar Ligue 1, wanda ya sa ya zama kan gaba a jerin wanda suka fi kowa cin ƙwallo a gasar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dai tana kan hanya kare kambinta na gasar ƙasar Faransa, inda take da tazarar maki 9 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brest, wadda ke a matsayi na biyu a kan teburin na Ligue 1 ɗin ƙasar ta Faransa. Amma yayin da nasarorin cikin gida suka zo cikin sauƙi ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a ƙarƙashin mallakin 'yan Qatar, samun nasara a gasar zakarin Turai ya faskara ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Idan har aka yi la'akari da tarihin bajintarsa a gasar, da alama ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta yi wa kanta tsakiyar da babu ruwa idan har bata samu dan ƙwallon da zai mai mata gurbin Kylian Mbappe din ba. To a gefe ne kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wato Mikel Arteta ya gamsu da nasarar da ƙungiyarsa ta samu a kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United da ci 6-0, kuma ya ce ƙungiyar na buƙatar ta ci gaba da taka rawar gani a sauran wasannin kakar bana. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi nasara a karo na bakwai a jere a gasar ta Premier League bayan da ta yi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sheffield United dukan sakwara a filin wasa na Bramall Lane. Kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wato Mikel Arteta ya ce 'yan wasansa na da niyyar ci gaba da samun irin waɗannan nasarori a gasar ta Premier League ɗin ƙasar Ingila. Arteta ya shaidawa BBC cewa mun yi ƙoƙari sosai, kuma babban sakamako ne a gare mu ga kuma yawan ƙwallaye da muka zura tare da hanawa a cimu. Tawagar na nuna alamun ci gaba a daidai wannan lokaci, a cewar Arteta. Tawagar ta Arsenal sun zura ƙwallaye uku a cikin mintuna 13, kuma an tafi hutun rabin lokaci suna cin ƙungiyar da ke kurar baya a gasar da ci 5-0. Dan wasa Martin Odegaard da kuma Gabriel Martinelli, har ma da ɗan wasa Kai Havertz da kuma Declan Rice da kuma ɗan wasa Ben White da suka zura ƙwallayen. Nasarar ta tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta ci gaba da kasancewa a ta uku a kan teburin da maki 2 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ke a matsayi na ɗaya, inda ya rage saura wasanni 11 a karkare gasar. To da wannan kuma bari mu tafi ga fagen cirka 'yan wasa, inda aka bayyana cewa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da kuma Paris Saint-Germain sun kasance a sahun gaba a farautar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da kuma ƙasar Najeriya wato Victor Osimhen mai shekara 25, a cewar jaridar Independent. Sai dai ta ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle na dab da amincewa da sabuwar yarjejeniya da ɗan wasa Joleta, yayin da wa'adin kwangilar ɗan wasan mai shekara 27 ɗan asalin ƙasar Brazil ta rage saboda shekara ɗaya, a cewar jaridar Telegraph. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham ta shiga farautar ɗan wasan Sporting Lisbon wato Martin, ɗan wasan tsakiya mai shekara 24 ɗan asalin ƙasar Denmark, wanda ya zana tambarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a kafadarsa, a cewar jaridar Sun. Sai dai ta ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta yanke shawara kan kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton wato Roberto De Zerbi da kuma Ruben Amorim a matsayin waɗanda za su maye gurbin kocin ta wato Mauricio Pochettino, a cewar jaridar Guardian. Yayin da aka bayyana cewa wasu 'yan wasan Manchester United sun imanin ƙungiyar za ta sallami kocin ta wato Erik ten Hag idan aka kammala kakar wasanni ta bana, a cewar jaridar Daily Mail. Yayin da shi kuwa kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham wato Ange Postecoglou zai yi watsi da duk wani tayi na barin ƙungiyar a bazaran nan, haɗi da tayin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ta bayyana sha'awarta a kan ɗauko shi, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da aka ƙara bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaban ta Manchester United na son sayar da ɗan wasanta na gaba wato Jadon Sancho a bazara, wanda ta ba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund aro, ko da kuwa kocin ta wato Erik ten Hag zai ci gaba da zama a ƙungiyar, a cewar jaridar Football Insider. Yayin da Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle na nazarin bayar da aron ɗan wasan Gambia mai shekara 19, wato Yankuba Minteh, wanda yanzu haka yake taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord a matsayin aro, a cewar jaridar Guardian. Sai ta ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool an bayyana cewa sai ta biya ba Leverkusen fam miliyan 21 idan har tana son raba ta da kocin ta, wato Xabi Alonso, a ƙarshen bazaran nan. Kuɗin ya lunka wanda ta saye shi a lokacin yana taka leda, a cewar jaridar Miro. Yayin da aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a shirye take ta ƙara kuɗi kan tayin da ta yi wa ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma ƙasar Canada, wato Alphonso Davies mai shekara 23, zuwa fam miliyan 43, a cewar jaridar Mundo. Yayin da shi kuwa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, wato Vincent Kompany, na ci gaba da samun goyon bayan ƙungiyar duk da fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar abubuwa bayan shan kashi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth ranar Lahadin da ta gabata, a cewar jaridar Atlantic. Yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta aika da wakilai domin sa ido a kan matashin ɗan wasan Ingila, wato Archie Brown, da ke taka leda tawagar Gent ta ƙasar Belgium. Yayin da Leeds United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ma na sa ido a kan tsohon ɗan wasan na Derby County, a cewar jaridar Guardian. Wanda kuma duka-duka da wannan ne muka ƙarshen shirin na wannan rana. A madadin wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Abdulhamid Abdullahi Aliyu da na shirya na gabatar ke cewa ku ci gaba da bibiyar ma shafukan mu na YouTube, Facebook da kuma TikTok a Duniyar Wasanni TV. Kuma da Allah kada ku manta ku yi muna subscribing tare da alamar ƙararrawa domin dai sanar da ku da zarar mun saki sabbin shirye-shiryen mu.